Takaitaccen tarihin Maulanmu Sheikhul Islam Wasa'adatul Anam Alhaj Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. تانيات الربيع بمدحة الشافعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي. A yau shekara ta 1023 da haihuwar Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. An haifi Sheikh Ibrahim Inyas a wata alƙarya da ake kira Ɗaiba da ke cikin ƙasar Senegal. Bayan sallar la'asar ranar Alhamis, 8 ga watan Nuwamba shekara ta 1900 daidai, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Rajab shekara ta 1318 bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya tashi ƙarƙashin kulawar mahaifinsa, inda ya haddace Alƙur'ani da wasu fannoni na ilimi. Shehu ya zama cikakken malami a kowane fanni ko da ya kai shekara 21 a duniya. Na duka rayuwarsa, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya nace kowane fanni na Ƙur'ani da sauran ilimai yana ɗan shekara 21. Sannan Maulana Shehu Ibrahim ya fara rubuta littattafai, wanda ya fara littafi na farko shine Ruhul Adab, yana ɗan shekara wannan 21. Jimilla kuma littattafan da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta sun kama littattafai guda 71 a duka rayuwarsa, wanda a ciki har da littafin da ya fi kowanne, wato diwani. Abal qalbu illa yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabi muhayyama. Abitu bilaili tummi sahrana munshida لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل في الورق ليل وجيرتي نيام وجبني كالمزانب بمغرما. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد.